Sai ka ci Kauran Bauchi, ƙara tawakkali Allah.
Amma na tabbata duk inda ka ga Ƙaura bai taɓa ba, to nan gaba kafin ya gama mulkinsa na 20 na second term, bi iznillahi duk kowa sai ya yi farin ciki, ya yi murna, ya abin alfahari da shi. Sunana Ibrahim Wa'il Baba, Sarkin Duguri, hakimin ƙasan Duguri. Wanda za mu ce babban abin da za mu fara sai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ɗanmu, ɗan uwanmu, ubanmu a matsayin gwamnan jihar Bauchi. Domin ba abin da za mu ce sai abin alfahari da ayyukan da muka samu, wanda da tun da aka ce ake ƙasan Duguri ba taɓa samun gwamnan da ya waye mu ya kawo mana abin arziki da abin alheri irin Sanata Bala Muhammad ba. Dan a zahirin gaskiya mu dai kamar da na faɗa da ba mu za mu ce sai godiya. Ayyuka ga su nan ɗaya bayan ɗaya. Farkon hawansa ba inda ya fara ba da aiki sai a ƙasar Duguri, inda ya fara aiki daga Burga zuwa Yalwan Duguri, wanda gwamnoni ɗaɗɗaya tun da aka fara Bauchi ake neman yin wannan hanya, kowa ya zo baya wanda ya yadda zai mana hanyar na har buri suka mana, aka mana gatse, mu ba wanda zai muku wannan sai dai ɗan ku ya hau. To cikin ikon Allah kuma ɗan namu ya hau kuma ya mana. Ga asibiti ana yi a Yalwan Duguri, Model Primary School an gama, kusan an gama 90% na Model Primary School a Yalwan Duguri. In ka je ga aikin asibiti ana yi a can cikin Yuni, wanda haɗe yake ya duk part of wannan model school ne da shi Ƙauren ya sa aka yi guda uku kawai a cikin ƙasan Bauchi, a jihar Bauchi guda uku ake yi. Shi ma wannan ya yi nisa. Ga asibitin Cottage Hospital da ake ginawa yanzu haka a Yalwan Duguri, wanda shi ma ya wuce 50% na aikinsa. Kuma muna tsammanin kafin nan zuwa 2023 insha Allah za a gama wannan. Uwa uba fadan Sarkin Duguri, duk wanda ya je kusan zan ce nan cikin Bauchi babu fada na hakimi irinsa yanzu. Hakimi gini irin na zamani, wanda shi kan yanzu ma an wuce 95%, sauran kawai sai handing over ne da ɗan finishing touches wanda ba za a rasa ba. To ko wa'innan muka bari mu a ƙasar Duguri, alhamdulillah, ba ma iya ƙirga bohula da ya mana, ƙananan masallatai da manya da duk waɗansu ƙananan ƙananan abubuwa wanda ba za su iya kirguwa ba. To za mu iya cewa mu dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To alhamdulillah.
To gwamnan nan ɗanku ne.
Mutanen Duguri. To abin da za mu ce wa mutanen Bauchi sai dai a yi haƙuri, domin shi mulki Allah ne ke ba mutum. Kuma duk wanda Allah ya ba shi mulki, kowa yana da irin nasa, ba wanda yake zama mutum bai cika 100 ba. Kowa yakan ɗan nasa abin da za a yi, ba dole ba ne kowa ya samu abin da ake so, abin ba zai yiwu ba. Saboda har yanayin abubuwa suka taɓarɓare, kuɗin shiga da abubuwa sun yi ƙaranci. Saboda haka muna roƙon mutane su fahimci wannan al'amari, su gane cewa duk abin da shi wannan gwamna namu yake ƙoƙarin, yana ƙoƙarin ya kawo ci gaba ne a jihar Bauchi. Baya da niyyar musguna ma kowane mutum da yake jihar Bauchi. Wannan ba ɗabi'ansa ba ne. Mutumin da ya fito gidan sarauta, gaba da bayansa gidan sarauta ya fito, ya san mutuncin kowa. In ka ga abu ya faru, wani sa'i haƙuri yakan gaza mana mu 'yan adam.
Dai in dai da rabo a gaban ka sai ka ci. Kauran Bauchi, ƙara tawakkali, Allah shi kake duba.
Dukkan abin da za a yi, kai sama, kai sama ka zama.